Labarin za a yi wannan canjin kuɗin, wallahi kan shugaba Muhammadu Buhari ya ji shi, waɗanda ike zargi sun fi shi sani, domin ƙasan nan watan ban gishiri in ba manda ake yi. Na san suna da labari kuma sun canji daloli sun ajiye. Wannan sabon kuɗin yanzu sun fi kowa yawansa a ajiye a gidajensu. Shugaba Muhammadu Buhari ina bila zai san me ake yi, zai san me ake yi da wannan gurɓataccen gwamnan Central Bank? Ba zai sani ba. Ba abin da zai sani akan maganar watan abubuwan da suke faruwa a Central Bank. Shi yasa mun yadda sun yi amfani da shi, kuma fata muke yi in Allah ya so ya yarda duk mutanen da suke da hannu a cikin wannan kafar ungulu da ake a APC, Ubangiji subhanahu wata'ala baya zalunci. Allah zai bi wa 'yan Najeriya watan haƙƙinmu a kansu. Kuma yadda za ka san biri ya kama da mutum, shugaba Muhammadu Buhari aka ce zai tafi Senegal. Protocol ɗin da suke shirya tafiyar shugaba Muhammadu Buhari, saboda menene? Akwai munni-munni tsakaninsu da gwamnan Central Bank, suka shirya aka yi tafiya da gwamnan Central Bank, aka yi tafiya da shi Senegal lokacin da 'yan majalisa suna neman sa. Kai ka san akwai lauje cikin naɗi. Kuma me isa shugaba Muhammadu Buhari iya da yayi tafiya tare da gwamnan Central Bank? Tambaya ta farko kenan. Kaga kenan biri ya kama da mutum, haɗaɗɗiya ce, ajanda ce wacce aka shirya. Shugaba Muhammadu Buhari a tunanin mu 'yan jama'iyya, tunda ya ci amfanin ganga, to bara iya da koron, tunda ya shekara 8 a cikin ni'imar jam'iyyar APC, yanzu ko mu faɗi ko mi menene shi ruwa ta sha. A tunanina, a tunanin al'ummar Najeriya.
Amma kana ganin har ya yadda ko kuma ya gamsu ko kuma ya gwammace wata jam'iyyar ta karɓi mulki ba jam'iyyarsa da yake ganin cewa ko ma menene za a ci gaba da girmama shi ba? Anya, wannan ya yi daidai da lafiyayyen hankali?
Na yi imani na yi imani da shugaba Muhammadu Buhari ina da ruwa da tsaki a cikin wannan yi wa APC manuba.
Shine na ce har ka yi tunanin cewa ya gwammace jam'iyyarsa ta kansa ta faɗi wata ta ci.
To ai abin da yasa dan bai san kimar jam'iyyar ba ne. Ai shi dan jinjirin turawa ne. Muka yi masa wanka, muka sa masa kulumboto ina tsotsa, muka ɗauke shi muka naɗe shi a tawul, muka ɗauke shi muka ɗora akan jam'iyyar, saboda bai sanya aka yi muka ci zaɓe ba, bai sanya aka yi muka wahalar jam'iyya ba, bai sanya aka yi har ya zo gadon mulki ba. Amma bara in ba mutane tarihin abin da yasa za su sake ganewa. Ahmad Bola Tinubu babu bayaraban da ita haɗa kai ga Hausawa 'yan arewa i ba su haɗin kai 100% irin Ahmad Bola Tinubu. Ahmad Bola Tinubu a lokacin da ake takara tare da gwamna Kwankwaso da Atiku Abubakar da Rochas Okorocha da mai Daily mai leadership Sam.
Sam.
Kaga waɗannan mutane gaba ɗayansu babu wanda bai da kayan aiki a hannunsa. Kayan aikin ma ba na Najeriya ba, na ƙasar waje. Turawa jirage suka ringa yi suna ɗauko delegate daga ko'ina a jirage, suka zo suka sauke su a manyan hotel. Aka zo muka zo Teslim Balogun Stadium. A nan kowa ina bayani, shi kansa ma na Kano sai ya ce tsohon nan fa ya gigice, ya san za mu kada shi. Amma kaga Allah da iko ike, Ahmad Bola Tinubu ikira Yaraba da delegate ɗin Yarabawa da gwamnoninsu gaba ɗaya, ice wannan mutumin shi za mu goya wa baya, abin da muka nema muka rasa tun muna samari lokacin Awolowo ba 'yan arewa haɗin kai bai ba su ba. Amma mu mun zo za mu canza Najeriya, mu ture ƙabilanci, mu ɗauko shi, saboda mutane sun yarda da shi, sun san cewa ina da riƙon amana. Ahmad Bola Tinubu ya zo i faɗa wa Yaraba da yarensa gaba ɗaya suka rude a Teslim Balogun ɗin nan. Delegate ɗin nan kaf na Yarbawa babu wanda ya kauce mana. Kai sai da aka wayi gari Ahmad Bola Tinubu ya yi amfani da kuɗinsa, ya yi amfani da rayuwarsa, ya yi amfani da duk wani watan maslaha tasa, ya yi amfani da duk yanda i gina mutane, ya zo sai da shugaba Muhammadu Buhari ya ci zaɓe. A wannan lokaci idan Chief Nda-Isaiah da Rochas Okorocha Da Rabi'u Musa Kwankwaso da Atiku Abubakar, idan sun haɗa ƙuri'arsu gaba ɗaya sun ce sun tsaida mutum ɗaya, shugaba Muhammadu Buhari ya musu fiko da ƙuri'a 200 da wani abu. Don haka, don me ba za mu rama Bola Tinubu halacci da halacci ba? Kuma shugaba Muhammadu Buhari da ike magana, shi lokacin da i zama shugaban ƙasa da ruwan randa muka yi amfani i zama. Motocin da ake ɗauka haya, sitika-sitika da ake buga, billboard billboard da ake buga nasa, sauran kafofin yaɗa labarai irin rediyo da TV da sauransu da social media, ruwa muke basu? Ba kuɗi ake basu ba. Ahmad Bola Tinubu ya tsaya wannan. Kaga kenan bai kamata a ce wannan abun na gwamnan Central Bank sai da aka kusa zaɓe, muna cikin yaƙin neman zaɓe, shugaba Muhammadu Buhari har ya yadda a yi wannan harkar ta canjin kuɗi ba. Ai idan an yi zaɓe ma ina da wajen wata 3 baya kafin ya sauka. Sai ya bari a yi zaɓe tukunna, sannan
Kaga wannan ita ce yaudara kenan. Ya yi hakan ne saboda kun ce bai da yaudara.
To me isa bai yi da farko ba? Bai kamata yi a wannan lokaci ba. Kai, bari in gaya ma, ko ba shi da jama'iyya, a ce independent ya tsaya, bai kamata a wannan lokaci a ce ya yi wannan ba. Akwai kuskure. Wannan shine magana ta gaskiya, amma an rasa mai faɗa masa saboda menene? ‘Yan korensa sun riga sun gama da shi. Don haka shugaba Muhammadu Buhari, magana ta gaskiya, mu ‘yan arewa, wallahi tallahi ka ba mu mamaki. Saboda menene?
Kai da bakinka.
Wallahi ya bani mamaki, ya ba ‘yan arewa mamaki, saboda ina so in gaya maka, duk mutumin da aka wayi gari aka yi masa alheri, ya kamata ya rama da alheri. Ka fahimta? Ya rama da alheri.
Shugaban naku bai da sakayya da alheri kenan.
A'a, mu a